أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya kawo mu wannan rana, rana 7 da wata na Zulhijja, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga can ƙasar nan na Makka zuwa farfajiyan ƙasar Madina ya yi daidai da shekara 1443. Yau Laraba, ga munan cibiyar babban asimin nan na rijin da ake ce mata Volta a Ghana kenan, gari da ake ce mata Ho. Mun zo mun zauna nan mun tattauna game da ci gaban musulunci, za mu karasa kuma zuwa Jasika da yardan Allah. Da yake lokacin karatu da safe ba mu samu mun yi ba, muna anin zama na tattaunawa dangane ga ci gaban musulunci da musulmai. Allah kai mana muwafaka bisa kan yasa ba mu samu mun kawo muku karatunmu na wannan safiya ba. Ta wanga lokaci, cikin takaitaccen lokaci da kafa muke kan hanya, za mu yi magana gurgudu bisa ga kan ainihin Wannan babban rana da ke gabanmu zuwa bayan gobe jibi, wanda ake ce mata ranar Juma'a, ya zama Juma'a kuma kebebiya wanda ba irinta, ba ta kama da sauran Juma'a ba. Ta shi sa akwai babban daukakiya da wani maziyya wanda Allah ya sa cikin wannan ya dace da waqfatu aljuma'a yawmu Arafa, ranar da za a yi sayuwan Arafa ya dace kuma babban rana ne. Akwai ɗaukaka da anin abin da ya kamata mu lura. In Allah ya sa ka dace da irin waɗanga ababa, to ka tabbatar ladanka kuma daban ne, muddin ka girmama su, ka yi aiki da su, ka aje su ma'aji mai kyau. Bisa kan haka zan nuna muku wasu ababa da wannan idi da muka samu kan wannan shekara ya bambanta da saura, da wannan Arafa da za mu saya wanda yake ya bambanta da saura. Na siya ni da yi wannan magana zuwa ga mutanen ƙwarai masu albarka, waɗanda ke sauraron maganganu masu albarka a cikin Alkur'ani da kuma littafin Allah ko littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisansa. Bayan Allah, mu karan kanmu mun san kaman Allah ce afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr, ay ashr min dhil hijja. Kwanuka da suka fi kwanuka duka a gun Allah a cikin duniyanmu shine kwanuka 10 na farkon wannan wata da ake ce mata Dhul Hijja. Mun yi bayani gwargwado kai jiya kan talabijin ma a Gaskiya TV mun yi bayani. Sai jiya Allah ya sa muka samu wasu ayyuka da Sheikh Salih Al-Munjid Al-Allama ya ambace su kusan ababa daidai 170, 170. Muka zabi kamar 34 ciki muka yi magana domin lokaci ba ta ba mu dama. To yau wata abin kuma muka zo da shi na zaraba, wanda wanga kwanuka 10 da suka fi kowane kwanuka daraja. To gashi Ubangijin Allah ya kuma katarshe mu, ya kuma yi mana albarka, ya sa mun kuma dace kuma da rana da ya fi kwanukan bakwai duka albarka, zai zo ya dace kuma ranan da ya fi ranukan duniya duka albarka. Ashe wani abin lura ne daga nan, mu da Allah ya sa muka ga wannan mu gano kaman Allah na son mu. Allah ya kai mu daga kwanuka ne don ya gafarta mana, domin Allah ya bar mun fahimci darajar wannan rana ta Arafa a cikin wata karatu. Bayan na ce kwanuka goma goma guda uku magabatan ƙwarai na girmama su. Na farko shine ashrul awakhir min Ramadan, magabatan ƙwarai suna girmamawa kwana goman ƙarshe na Ramadana. Sa'annan da ashrul uwal min Dhulhijja, kwanukan farko ta 10 na wannan wata na alazai da yanzu haka suna ta fama, ya fi kowane kwanuka daraja. Sa'annan kuma da ashrul uwar min shahrin lahil Muharram, da anin 10 ta farko a cikin shaharin Allah ta Muharram. Kowanne kuma na da abin da Allah ya sa tauri ya sa tafi dan uwanta. Na farko akwai Lailatul Qadr wanda khairun min alf shahr. Na biyu shine danga kwanuka akwai yawmu Arafa, rana da kowa zai anin wanke jikinsa gabar laifi da ya tara komin yawa, Allah ya kalli mutum kamar da yake duban jaririn da bai taba laifi ba. Kuma wannan ranan ha in Allah ya hansa maka to ba ka da wani abu sha aljanna, garanti ne don kana sai gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Al'ummar musulmai, kwana 10 ta anin Muharram akwai yawma Ashura a ciki, rana da Allah ya nuna masarautar duniya kaman babu wata sarauta sai sarautansa. Wa huwa alladhi fis sama'i ilah wa fil ardi ilah. Shine Allah daga sararin samaniya, in ka zo kasa ma shine Allah. Shi yasa ba wani ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Dukkan Allah ya kore su da ranar Ashura. Shi yasa waɗannan kwanuka kuma suka zo masu albarka. Da sauran bayanai da malamai suka yi, amma za mu dawo kan namu nan. Ijtima al-yawmayn alladhain huma afdalu ayyamillah. Kwanuka biyu da suka hadu ranar Juma'a, sa'annan kuma da ranar nan na Arafa, a ce sun haɗe rana ɗaya, ta wani babban daraja ne. Don na farko za a yafe mana laifuffuka duka, ba abin da zai saura, shine yawma Arafa. Amma na biyu shine yawmu mai ranan nan na Juma'a. Me ke wurin? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana akwai wasu lokuta, lokuta ne na hansan addu'a. Ai Allah na hansan addu'a, cisa duk abin da mutum zai roki a lokacin Allah shi ya biya masa buƙata. To ranan gafara, Da ranar anin tabbatar da abin da ake ce ma hamsan addu'a idan suka zo suka hadu, ai rayuwa mutum ya gama. Na ga muku cikin wani zance, na ce yin addu'a dole ne. In baka addu'a yana da sauki Allah ya jefa ka jahannama. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayudkhaluna jahannama dakhilin. Wayannan da suka ce mani ubangijin Allah sujada, za a ture su a shigar da su jahannama shigarwa. Mai laifinsu? Don sun ki rokan Allah, sun ki addu'a. Kin addu'a alama ne na girman kai. Allah kuma ya ce alkibriya'u izari, girman kai kwarjellena ne, wandona ne. Wanda ya ce ya sa, to ni da shi duka mun shiga cikin harabi kenan, yaki. She mun yaki zuna da ni da shi, mu ga wanda zai rinjayi dan uwansa. Shi sa ka nisanci girman kai don ka kare lafiya. Na biyu, wannan rana kamar da na gabatar, rana ne na an san addu'a, wanda yake malamai sun yi baje koli guda uku. Ikhtalafa al-ulama fi sa'ati al-ijaba li yawm al-jum'a ila 12 zuwa ga 12. Asahuha qawlan, mafi kyawu a cikin zance ne guda biyu. Min hin yas'ad al-imam ila al-minbar hatta tuqda as-salah ulaha, thaniha akhir waqtin ba'da salati al-asr. Ashe wadanga guda biyu in dai suka dace ka roki Allah a ciki, to Allah shi ya biya maka bukata. Shi yasa jumman za ta hadu, mu da muke gida mun yi azumi, waɗanda suke haji ranar idin su kenan, da su da ubangijin Allah ke idi ranar da mala'ikun duniya har da na kiyama. Ashe abin farin ciki ne. Bayan Allah, muwafaqati li yawmin waqafa fi rasul sallallahu alaihi wasallam. Hajjin da annabi yayi na ban kwana, irin rana haka shi mai hajjin sa ya dace da ranar juma'a. Shi ya hada Arafa da juma'a ya saya a lokaci daya. Na hudu, anna fihi ijtima'ul khala'iq min aqtar al-ard lil khutbah wa salat al-jum'ah, wa yuwafiqu dhalika ijtima' ahlu Arafa yawm Arafa, fayahsulu min ijtima' al-muslimin fi masajidihim wa mawqifihim min ad-du'a wa at-tadarru' ma la yahsul fi yawmin siwa. Wannan kwanuka masu daraja da Allah ya sa suka hadu, yana dacewa a lokaci da duniya duka kowa na cikin bauta. In kana Arafa, to ga ka sai gaban Allah. In kuma ba ka Arafa, kana nan gidanka ne ba ka yi ba, to ga kanan kana cikin masallaci ka yi azumi, sa'an nan kana sallan juma'a tare da liman. Shi yasa duniya duka za su hadu gaba daya suna cikin masallaci. Kamar kan da za a sai Arafa tun da safiya yamma, haka wannan rana tun safiya yamma duka ana sallan juma'a. Domin Saudi Arabia misali, da irin wasu garuka kamar kan kasan nan na anin Holanda, su suna fara sallolinsu na juma'a, sannan irin su Saudi su zo. Shi yasa kowace lokaci wannan rana, in ba liman na kan hutuba ba, to liman na bada sallar juma'a. Shi a samu lokacin da ya kuma Allah kuma na tarayya da al'umma daga Arafa. Ba irin wannan rana a duniya. Kake wasa waɗanga kwanuka su ce ka, don Allah ya riga ya gama hada kowa a wannan rana a wuri daya. Waɗanda suna rokan Allah, waɗanda suna jin hutuba, shi Allah ya zubo da albarka a ko'ina. Shi yasa nan nake ce maka, ranan Arafa, ranan juma'a, ka riga liman saurin zaunawa a masallaci, ka koma ga Allah, kana addu'a, kana kuka, kana daga hannu. Wannan shi ne abin da zai taimaka maka. She ka dace da gafara na shekara 2, ka dace da amsan addu'a, ka dace da biyan bukata, ka samu saukin duniyan ka da lahira. In ka iya ma ranar juma'a da safe ka je ko ina, zauna ka ta ruga Qur'ani da azkar har ka gama sallan juma'a, sa'an nan ka fita ka je wurin aiki. In ka gaskata Allah, ka ga me Allah zai maka. Khamisan, anna yawm al-jum'a yawm eid, wa yawm Arafa yawm eid li ahli Arafa, ولذلك كره لمن بعرفة صوم. Shi yasa an ki wanda ke Arafa shi yayi azumi, saboda wannan ranar idi ne. Mu da muke gida, malamai su yi baje kolin ilimi, mun yi azumi. In za ka iya yi, ka yi azumi Alhamis, sa'an nan ka yi juma'a, to ka yi daidai, ka kore korafin malamai da suka ce ba azumi ranar juma'a. Waɗanda kuma suka ce akwai azumi ranar juma'a in ya zo dace so tak, don hadisi ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa ya kada mu mai da shi abin yi, kuma yin ka azumi jibi so ɗaya ne ba abin yi ba ne.
Ashe za ka iya yin azumi Juma'a kada tak domin alfarman Arafan ka samu yafewan shekarunka na guda biyu. Shi yasa duk malami da ya ce maka ba azumi ran nan, sashi baya kurum, shi kada ya yi, kai ka yi, ka ce Musulunci ya baka daman yi, domin ka dace da kankaran laifuffuka. Don hadisin ya zo kada a mai da shi, amma ya zo ya faɗi ya dace da wani alheri, to ana anin gobe alherin nan ne in ya so a kau da kai ga barin abin da dama aka ji tsoro a ciki. Bayan Allah, bayan wannan, sai ka samu muwafaqatihi li yawmi ikmali Allah ta'ala subhanahu dinahu li ibadil mu'minin. Wannan ranar Juma'a da zai dace da Arafan, rana kenan da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ana nufin da shi ranan Arafa da ya dace da ranan Juma'a. Wannan rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke saye, aka ce masa addinin sannan ya cika. An Tariq bin Shihab qal جاء يهودي إلى عمر بن الخطاب، هذا الحديث من البخاري، رضي الله عنه، فقال يا أمير المؤمنين، ya ce ya kai shugaban mumminai, sai ce labbaika ya akhi, ya ce ayatan taqra'unaha fi kitabikum, akwai wata aya kuna karanta shi a cikin littafinku, lauda a ce wannan ayan nan alaina ma'shar al-yahudu nazalat wa na'lam dhalika al-yawm alladhi nazalat fihi lattakhadnahu ida. Yace wani aya ta sauka muku cikin Qur'ani, inda kanmu Yahudawa ta sauka, da wannan ayan da ta sauka a kanmu me zai faru? Suka ce abin da zai faru abu ne mai ban sha'awa. Me wannan abin nan? Ko da mun mai da wannan rana ya zama ranar idinmu, domin girman maganan Allah da ya ce yau na cike muku addini, don ba addini da Allah ya cike ta shi Musulunci. Kowane addini, sawana Allah da kansa ya sa a yi, irin na su Annabi Nuhu da Annabi Isa da Annabi Musa, ragaggiya ne. Cikarkiyan addini da shi addinai suka kare kuma da annabinsu kuma da littafinsu shine addinin Musulunci. Sai Allah baya karban kowane addini shi Musulunci in kiyama ta yi. Al'ummar musulmai, shi Umar ya ce masa wa na'lamu dhalika al-yawm alladhi nazala fihi latakhadnahu 'ida. Qala ayyu aya? Umar ya ce mai wani aya? Qala, shi ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawm, yau wani rana kenan? Yawm Arafa wa yawm al-jum'a allati jama'a wa kana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam fihi. Wannan shine ranan da Ubangijin Allah ya haka. She ya ce bayan ya cike mana addini, ya cike mana ni'imominmu gaba ɗaya, sa'annan ya yardar muna kamar musuluncin da muke yi shine abin da nake so kuma da shi zan aiki kiyama. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal Allahu min. Wanda zai nemi wani abu ya sa shi gaba yana yi kuma bayan musulunci mai da shi addini, Allah ba zai karba ba kuma ba zai waiwaye shi ba. Bayan Allah, faqala Umar ibn al-Khattab, shi Umar dan Allah ya tabbata gare shi ya ce inni la a'lamu al-yawm alladhi nazalat fihi wal makan alladhi nazalat fihi, nazalat ala Rasul sallallahu alaihi wasallam bi Arafa yawm al-jum'a wa nahnu waqifuna ma'ahu bi Arafa. Yace wannan aya ta sauka ranar Juma'a, ya dace da ranar Arfa, kuma muna sai gaban manzon Allah wannan aya ta sauka. Shi yasa asalin ta ma rana ne na Idi ga mutanen da suka je aikin haji. Allah ka samu kare lafiya. Annahu muwafiqun li yawm al-jam'i al-akbar wal mawqif al-a'zam yawm al-qiyamah. Saiwa da za yi Arafa jibi, she kun ga jama'a in an doko su daga nisa, sai ka je ko dai tsusa ne aka hada su a ban daki. Allah ya gafarta mani da ku duka. Tsananin yawansu da cokotsunsu da suka yi aure. Wallahi in ba Allah da ke da mutum ba, ba wanda ya isa yi wannan. An je a buga ƙwallon kafa a Qatar. Yau ku duba jama'an da suka je wurin, ku kiyasta da jama'an da suka je anin bautan Allah. Za ka ga ko rabin jama'an da suka je bautan Allah, jama'an da za su je kallon kafa ba za su same su ba. Alhali waɗanga sun je ne don biyan bukatunsu na duniya, a lokacin da waɗanga su sun je ne don biyan bukatunsu na duniya da lahira. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا Wallahu sari'ul hisab. Yace mutane za su saya daga can masu rabo, su da za su ce Allah ka ba mu alkhairi da kyawawan duniya, ka kuma ba mu alkhairi da kyawawan kiyama. Sai ce ba wanda zai samu wannan sai dai wanda ya addu'a guda biyu. Shi yasa yau sauran kwana 3, ya kai wanda ke gida ko alhaji da ke can, kaman da ka yi bautan Allah don ka samu biyan buƙata a gun Ubangijin Allah madaukacin sarki. Kuma idan ka tashi addu'a, ka yi addu'a ka nemi duniya, mugun nema, nema na alheri na fita hankali, sannan ka yi addu'a kuma babban addu'a na neman hutun kabari da shiga aljanna da nisanta ga barin wuta, za ka samu dace a gun Ubangijin Allah madaukacin sarki. Anna ta'ata, kuma shi wannan rana babban rana ne. Anna ta'ata, kuma annabi ya ce idan suka hadu manya ne, don khairu yawmin tala'at fi alaihi shams yawmul jumu'a, fiyayyen rana da rana ya sauko a kanta shine ranar juma'a. Shi ma'aiki ya ce mana fi khuliqa Adam, a ranar juma'a aka halicci annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, ranar juma'a aka shiga da shi aljanna. Wa fi ukhrija minha, ranar juma'a aka fi da shi aljanna. Wa fi taqumu sa'a, ba tashin kiyama kuma shi ranar juma'a. Wa fi sa'atun la yuwafiqu abdun muslim yas'alu Allah khairan illa a'tahu iyyah. Akwai lokaci kuma a cikin ranar juma'a bawa ba zai sai addu'a ba shi Allah ya bashi abin da yake buƙata. Shi yasa babu wani dabba da zai tashi ranar juma'a fashe yana tsoro in ba ya ga rana ya fito ba, yana ga anya aiki kiyama, illa thaqalain, she nauyi guda biyu, mutum da aljani, shine wanda yake baya tsoro. Allah kai mana kariya da haka. Bayan Allah, anna ta'ata alwaqi'a min almuslimin yawm aljum'a wa laylat aljum'a aktharu minha fi sa'ir alayyam. Yace ka gani bauta da aka yi da wanda za an tabbatar da su yana faruwa ne a ranar juma'a da daren juma'a a cikin sarukan kwanuka. Wala raiba anna lil waqfati fi maziya. To tunda anin wannan bauta yayi yawa, ga annabi ya ce akthiru alayhi salatu wassalam lailatul juma'a wa yawmil juma'a, man badara wa ightasala, man ghassala wa ightasala, wanda ya wanka ya wanku ya gyara jikinsa da tufan kansa, sa'an nan ya fita yana mai gaugawa zuwa ga liman, to ya tabbatar ya samu dace mai yawa. Na ga cikin dace da ya samu, kowane khutuwa yakhtuha an yafe masa laifi ɗaya, sa'an nan a bashi lada ɗaya har ka je ka kai masallacin juma'a. Ashe ba ƙaramin abu ba ne. She kuma zo ya dace da ranar Arafa, Allah da kansa ya kusance mu a duniya, ashe bukatu ya biya. Allah kai mana wannan nasara. Anna muwafiqun li yawmil mazid, ay muwafiqun li yawmil mazid. Wannan kwanuka sun yi daidai da ranan kari. Idan an ce yawmul mazid ba shi duniya, yana can kiyama ne, kuma yana dace da namu nan ga ranar juma'a. Cikin kwanuka ne na anin kwanukan aljanna aka ce mata yawmul mazid. Allah ya ce wa huwa al-yawmul ladhi yajma'u fi ahlul janna, shine rana da mutanen aljanna za su hadu a wata anin wadin afiya, wata kasa da ba irinta. Allah ya tsaranta ta, ya gyara ta da duwatsu da tiles da kayan ado wanda ba taba ganin irinsu kuma ba taba jin su ba, kuma fara. Wa yansibu lahu manabira min lu'lu, shi ya kuma aje musu mimbarori na daga anin dusin da ake samunta a cikin ruwa. Sa'annan wa manabira min zahab, a kuma anin aje mimbarori da mutane za su zauna according to darajansu na anin zinariya, wasu kuma irin darajansu na anin zabarjos da kuma anin abin da ake ce mata zahab da fidda, waɗanda duka za doke a an hada su a cikin wannan da yakuti ala kitmanin misk, ga sunan suna ta anin kanshi, kai su karan kansu ma tulari ne. To fayanzuruna ila rabbihim tabaraka wa ta'ala, rana kenan ta mazid, za mu dubi Ubangijinmu Allah madaukacin sarki, da mun dube shi bayan mun yi duba, mun kai matukan duba, tabaraka wa ta'ala, wa yatajalla lahum fayarawna, shi Allah da kansa ya fito ya nuna mana kansa mu gansa, ga Allah nan da muka bautace shi, kowa ya kama salati. Ashe ba mu kai matukan bautansa ba domin kyawansa da kan da muka gan Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayan Allah masu albarka, to daga nan wa yakuna asra'ahum, she wanda ke gaugawa zuwa ga Allah wannan rana shine wanda ke gaugawa zuwa ga sallan juma'a. Allah ka sa mu cikin masu sallan juma'a insha Allah subhanahu wataala. Akwai nambobi da ke aje daga wurin za mu bayani akai gurgudu. Bayan Allah, to daga nan wa aqrabu min, wanda ke kusantan Allah sosai shine wanda ke kusantan limami ranar juma'a.
Lima yanaluna fi min al-karama wa huwa yawm al-jum'a, fa idha wafaqa yawm Arafa kana lahu ziyadatu maziyya wa ikhtisas wa fadl laysa li ghayri. Shi yasa idan ya zo ya hadu gaba ɗaya, lalle kan kaman kwanukan duniya na bauta sun je sun hadu da kwanukan kiyama na haduwa da Allah don a ji daɗi. Ashe wannan Juma'a da wannan Arafa daban ne. Al'umma musulmi, na 10, annahu yadnu Rabbu tabaraka wa ta'ala ashiyat yawmi Arafa. Ranan Arafa Allah zai kusanci bayunsa na mutane da ke sai matsayin, thumma yubahi bihimul mala'ika, sannan yayi alfahari ga mala'iku, fa yaqul ma arada haula. Zai tambi mala'iku waɗanda da ke sai a Arafa mai suke so. Da su yi wannan tambaya, an yi wannan bayani, me zai faru a lokacin? Subhana man khalaqa fasawwa. Da an tambaya me waɗanga mutane ke so, Allah na tambaya yana karewa, shi ce ma mutane, ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Ina muku shaida ni Ubangijin Allah na gafarta musu laifuffukan su duka baki ɗaya. Wa tahsulu ma adnuhi minhum tabaraka wa ta'ala sa'atul ijaba. Kusanta da Allah zai kusance su, shi daidai da an yi addu'a, Ubangijin Allah zai karɓi addu'a. Shi yasa shakka babu, tattara addu'anka ranar Juma'a, ka kai wasa ka yi. In kai kuma ka sai mana siminti ɗaya ya zama tukuici don mu da kuma makarantar marayu wanda muke yin ta a can North Legon. In Allah ya sa ka yi haka, za ka ainihin samu lada da ba za ta wanze ba da yaddan Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Bayan Allah, to daga nan qurbul ijaba al-muhaqqaqa fi tilka sa'a, والثاني قرب الخالص من أهل عرفة. Ga kusantan hanshan addu'a wurin Allah ranar Arafa wanda ya dace da Juma'a, ga kuma kusantan waɗanda ke haji ga Ubangijinsu Allah madaukacin sarki, suna mana addu'a, suna ma kansu addu'a a waɗanga rana masu albarka. Ashe lalle kan Ubangijin Allah ya yi mu. Shi yasa ina ce mana mu yi guzirin alkhairi yau sauran kwana 3, waɗanga kwanuka masu albarka su kare don mu dace a wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Na ba ku labari jiya, na ce muna aiki wanda yake za mu ainihin gama aikin, wanda ke da iko ya ba mu 5000 ya kai mu kasa da ainihin POP na fasali ɗaya. Sa'an nan kuma in ka ba mu siminti ɗaya, kai kuma ka shiga ciki don za mu soma aiki. Allah sa muku hannu. Hadha al-ilmu inda Allah, wa ila liqa'in ghairi hadha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.